Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa 'yan sanda da mafarauta sun kuɓutar da mutane aƙalla 49 a jihar Taraba waɗanda aka yi garkuwa da su. Masha Allahu. Haka zalika za ku ji cewa hukumar NCC a Najeriya ta yi umarni da cewa a rufe duka layukan da ba haɗa da NIN ba, ma'ana katin ɗan ƙasa. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon ziyarar ka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. 'Yan sanda da mafarauta sun kuɓutar da mutane aƙalla 49 da aka yi garkuwa da su a sansanin masu garkuwa da mutane da ke tsaunin Gongomaliki a yankin ƙaramar hukumar Yorro da ke jihar Taraban Najeriya. Kwamishinan 'yan sandan jihar David Oloyanamon shi ne ya bayyana hakan cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai a birnin Jalingo. Kwamishinan ya ce jami'an sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan samun bayanan sirri game da ayyukan ɓata garin a yankin. Wannan na daga cikin yunƙurin da hukumominmu ke yi na kakkaɓe ayyukan ɓata gari, musamman garkuwa da mutane da fashi da makami da satar shanu da ke addabar jiharmu, inji CP David. Ya ƙara da cewa hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakan tattaunawa da masu ruwa da tsaki kamar mafarauta da 'yan sa-kai domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar ta Taraba. Jihar Taraba na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan masu satar mutane domin neman karɓar kuɗin fansa da 'yan fashin daji masu satar shanu. To masha Allah, muna ƙara jinjina ga rundunar tsaro wato ta 'yan sanda a Najeriya da kuma waɗannan mafarauta da 'yan sa-kai waɗanda a koyaushe suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa an tabbatar da tsaron al'ummar ƙasar. Muna addu'a da fatan Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu gaba ɗaya ya kuma sa a kawo ƙarshen wannan matsala da ake ci gaba da fama da ita a Najeriya, wato ta satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Haka zalika a Najeriya dai za ku ji cewa hukumar NCC a Najeriya ta yi umarnin cewa a rufe duka layukan da ba haɗa da NIN ba. Hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta sake jaddada umarninta ga kamfanonin sadarwa na ƙasar da su rufe duka layukan wayar da ba a haɗa su da lambar katin ɗan ƙasa ta NIN ba. Daraktan yaɗa labaran hukumar, Mr. Reuben Moka, shi ne ya bayyana umarnin a lokacin wani taron kasuwanci da aka gudanar a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Mr. Moka ya ce dole ne masu amfani da layin waya su haɗa shi da lambar katin ƙasarsu ta NIN. Ya ce an ɗauki matakin ne don magance matsalar tsaron da ke wato addabar Najeriya. Mr. Moka ya jaddada wa'adin yau Laraba, wa'adin jiya Laraba 28 ga watan Fabrairu da aka baiwa kamfanonin sadarwa da su rufe duka layukan da ba haɗa da lambar NIN ba. Dama dai hukumar ta sadarwa a Najeriya wato NCC ta daɗe tana kiran al'ummar ƙasar da su haɗa lambar wayarsu da ta katin ɗan ƙasarsu wato NIN a wani mataki na daƙile ayyukan matsalar tsaro a ƙasar. To masu sauraron mu, a taƙaice wannan shine wato labaran da muke tafa da shi a wannan safiya. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya da dukkanin sauran ƙasashen yammacin Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya waɗanda koyaushe suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana ci gaba ta kowane fanni a ƙasar mu Najeriya. Burinmu da fatanmu shine Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen ta'adda da 'yan ta'adda da masu goya musu baya da waɗanda suke taimakon su wato a Najeriya. Muna fata kuma shugabanni, musamman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wato da hafsoshin tsaro na Najeriya za su ƙara zage damtse wajen ganin cewa an taimakawa sojoji da duk abin da suke buƙata domin su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda Da masu tayar da ƙayar baya. Haka zalika talakawa mu ma na Najeriya muna fata Allah Madaukakin Sarki wato ya taimaki sojojinmu da 'yan sandanmu da kuma jami'an tsaronmu. Na haka mu ma sai mu tashi tsaye mu taya su da addu'o'in alkhairi domin samun nasara. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Ku huta lafiya.